Watan tara a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma shi ne yini na 26 ga watan 11 shekara ta 2000 miladiyya. Idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata mun tsaya ne ƙarshen suratul Zumar. Yau kuma za mu tashi farkon suratul Ghafir. Suratul Ghafir ita ce sura ta 40 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi 85. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aiki da daidai. Muna nan bisa da ka'idar ta bin tsarin tafsiri na fassara aya da ayoyi, ko fassara aya da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko fassara aya da maganganun sahabbai ko tabi'ai. Yayin da duk aka samu zantuka biyu akan aya mabambanta juna, za mu yi ƙoƙarin bayyana ra'ayin da muke gani shi ya fi ƙarfi gwargwadon yadda malaman tafsiri suka yi bayani. Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci. Sai Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Ubangiji ce Bismillahir rahmanir rahim. Hamim da ha'un da mimun, Ubangiji ne kadai ya san me yake nufi da su. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim. Tanzilul kitab, wannan saukakken littafi ne min Allah, daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, al-alim, masani a cikin dukkanin al'amuran. Ghafir dhanb, shi Ubangiji kuma shine mai gafarta zunubi komin yawan. Wa qabil tawbi, shine mai karɓan tuba wa yayin da bawa ya tuba zuwa gare shi. Shadidil iqab, shine mai tsananin hukuma ga wanda ya saba masa, zai tsawon ma'abucin wadata. Domin a tsawon yana nufin alghina wa sa'a, kamar yadda Allah ya ce wa man yastati minkum tawlan an yanki al-muhsanat al-mu'minat fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. La ilaha illa hu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ilaihi al-masir, ya zuwa gare shi kadai makoma take ranar tashin kiyama, ba zuwa ga wani sa ba, shi Allah ta. A nan gurin Ubangiji ta'ala ya siffanta kansa da siffofi na kamala, siffa ta izza, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya siffanta kansa da sunan alim, kasancewarsa masani wanda babu abin da yake jahilta, sannan sanin da babu mantuwa a cikinsa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Ghafir dhanbi, dan yana gafarta dukkanin zunubai. Da aka ce az-zambi a nan, duk da cewa sigar sa mufrad ne, amma ana nufin dukkanin zunubai. Domin ya ce qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wa qabil at-tawb wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at wa ya'lamu ma yaf'alun. Shadid al-iqab zai tsawo, dukkan su wannan siffofi ne da suke nuna kamalar Ubangiji, wanda ya zama wajibi ga bayi su kaɗai ta shi da ibada shi kaɗai, kuma kamar yadda yake so, ba kamar yadda su bayi din suke so. Sannan abu na biyu, ayoyin suna nuna yalwar rahamar Ubangiji da kuma girman azabarsa, wato aljam'u bayna targhib wa tarhib, kamar yadda Allah ya ce inna rabbaka sari'ul hisabi wa innahu laghafurur rahim a ƙarshen suratul An'am. A suratul A'raf inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. To haka ne ghafiruz zambi wa qabilut tawbi, duk wannan rahama ce, shadidul iqabi wannan kuma uquba. Aljamu bayna targhib wa tarhib. Fi qawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir, gare shi da makoma. Sai kuma Allah ya
ما يجادل في آيات الله كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Ma yujadilu fi ayati wa Ubangiji, amma ya ƙyale su suna kaiwa da komowa. Kada haka din ya ruɗe ka, ka ɗauka cewa sun gagari Allah ne ko sun fi ƙarfinsa. A'a, Ubangiji ta'ala na musu jinkiri ne. Taqallubuhum fil bilad, malamai sun masa fassara guda biyu. Waɗanda suka fassara taqallubuhum fil bilad ma'ana wajen kasuwanci, su tashi daga nan su je America, su je Ingila, su je Hong Kong, su je China, su je Kwatano dan saboda fatauci, su kai su komo, su kawo hajar da ake buƙata a nan, su ɗauki wanda ake buƙata a nan wurin su kai. Ga shi suna kangarewa Allah, ba sa bin dokokinsa, ba sa bin tsarinsa, amma su yi tafiya a dukkan wani dangin kayan sufuri, jirgin sama da jirgin ruwa, wani lokaci a ƙasa, wani lokaci a motoci, su je su dawo lafiya. Kada hakan da suke ya ruɗe ka, Ubangiji ta ala na musu jinkiri ne, ba wai sun fi ƙarfin shi ba ne. Ko kuma ya zanto taqallubuhum fil bilad, jujjuyawa da suke cikin ni'imomi, daga wannan mota zuwa canza wancan, daga canza wannan gida zuwa canza wancan, daga canza wannan mata zuwa canza wancan. Gashi suna kafirce ma Allah, suna bijire masa, amma kuma duk yana ba su abin da suke buƙata na rayuwa. Dukkan abin da suke ba wai laruran rayuwa ba, daidai da nafilar rayuwa ba su nema sun rasa ba. To hakan da suke ba wai sun gagara Allah ba ne ba. Fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad, ko alama kar ya ruɗe ka, wato jujjuyawa da suke cikin ni'imomi Allah ya ƙyale su. A la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهين. Ubangiji ce kada kafirai su ɗauka jinkirin da muke musu wai alheri ne, ko alama ba alkhairi ba ne ba, muna musu jinkiri ne domin su ƙara launin kayan zunubi, zunubi akan zunubi. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim wala yus'aluna yawm al-qiyamati amma kanu yuftarun. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzar alladhina yudillunahum bighayri ilm ala sa'a ma yazirun. فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح، قبلهم كافن كافرين يوم كذبت قوم نوح، لا تمتنا annabi Nuhu sun kare. Wal ahzabu min ba'dihim, da ƙungiyoyin kafiran da suka biyo bayan mutanen annabi Nuhu, kamar Samudawa, kamar Adawa, kamar mutanen Annabi Ibrahim, kamar mutanen annabi Lut, kamar mutanen annabi Shu'aib, duk sun zo ne bayan shuɗewar mutanen annabi Nuhu alaihi salam. Shine wal ahzabu min ba'dihim. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu, kowace al'umma sai da ta himmatu, sai da ta kudura aniyar farwa manzon da aka turo mata, auka masa, liya'khudhuhu, domin su kama shi su kashe. Wajadalu bil batil, kuma sun rinka yin musu da ƙaryar da suke ɗauke da ita, li yudhibu bihi al-haqa, wai dan su murƙushe gaskiya da ƙarya. Ƙarshe mai faru? Allah ya fa kasu, sai na danke su da azaba. Fa kaifa kana iqab, ya ƙarshen hukuma ta zanto akan ai ba su jin daɗi ba. Mutanen annabi Hudu ba su jin daɗi ba, mutanen Annabi Salihu ba su jin daɗi ba, ko waɗanne da Allah ya danke su da azaba sun ɗanɗana. Mutane ne masu ci gaba da gine-gine da birane da tattalin arziki da masana'antu, amma aka dammara su gaba ɗaya. Aka zallazina zalamu sayhata fa asbahu, aka zallazina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnaw fiha, kamar da can babu su a ciki, kamar ba a taɓa yin su kafin kintawa da bismillah. A shi kenan babu abin da ke gagarar Ubangiji. Ya dan uwa, yana baka mulki, yana baka mukami, kana da kulle da kulle kulle a cikin kasa, ka ɗauka cewa alheri ne a gare ka. Jinkiri Allah ke maka, dan ya ce fa zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Kyale da masu karyata wannan alqur'ani da sannu za mu musu talala, mu damƙe su ta inda ba su sani ba. Wa umli lahum, jinkiri kadai nake musu, amma inna kaydi matin.
Kaidi na dabara ta mai ƙarfi ce inji Ubangiji. Idan Allah ya kulli ba mai iya warware shi